'Yan sanda sun afka ma wannan gidan a farautar da suke yi ta wani mutum. Sun kwaci sa'a sun same shi kwance a gado. Jami'an tsaron sun kuma kama manyan shugabannin ƙungiyar. Sun kuɓutar da mata fiye da 80, wasunsu da ƙananan yara. Ɓata garin suna cajin mata kimanin dala 40,000 na Amurka kowacensu don kawo su Spain. Daga nan sai su tilasta musu yin karuwanci don su biya bashin. 'Yan sanda suka ce waɗanda aka kama mamba ne na wata ƙungiya da ta ƙware wajen aikata mugayen laifuffuka a sassa da dama na duniya. Tana da wakilai a biranen Gabas ta Tsakiya da Afirka da Amurka da kuma Tarayyar Turai.
Sabuwar hanyar da suke bi wajen fasa kwabirin jama'a ita ce ta filayen jiragen saman Birtaniya. Suna amfani da fasfunan bogi. Hakan ya fi tsada, amma kuma hanyar ta fi tabbas.
Wannan mata tana daga cikin waɗanda aka yi kwataucinsu daga Najeriya tare da ɗiyarta mai shekara 3. Ta ce magajiya ta azabtar da su sosai.
Jikina duk tabo ne, da ta doke ni a fuska har sai da jini ya fito a kunnuwana. Wata rana da na kasa biyan ta kuɗi, sai ta ƙwala min kwalba a ka. Ta sha dukan 'yata har sai da ta yi barazana za ta kashe ta.
Jami'an tsaro na fatan cewa mata da yawa za su kuɓuta yanzu da yake an kama 'yan Najeriya masu fataucin jama'a. To amma kuma kash, in ji su, wannan mummunar sana'a za a ci gaba da yin ta a wasu wuraren.